Idan kuka duba, za ku ga a nan ina da available balance 4,850. Idan kuka duba nan, za ku ga mun fidda ₦4,000. Duka wa'innan sun faru ne ba tare da ko sisi na ba. Haka zalika kuma zan iya ƙara cire wasu wanda duk kullum zan riƙa hidda income ɗina a cikin wannan kamfanin, a cikin wannan website ɗin. So kana so ka zama kai ma ka samu damar da za ka iya samun wannan da social media ka, duka wa'innan abubuwan sukan faru ne ta hanyar WhatsApp kawai, za ka iya samun sama da haka ma. A koda yaushe mutane da dama suna ƙorafin yadda za su fara samun kuɗi da social media su. So ga dama ta samu, wannan bidiyon naku ne gaba ɗaya. Ba a buƙatar capital, ba a buƙatar investing, ba a buƙatar. Assalamu alaikum warahmatullah guys, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokacin. So a cikin wannan bidiyon za mu muku bayani step by step yadda za ku samu kuɗi da WhatsApp ɗinku. A lastly mun yi bidiyo akan wato yadda za ka samu kuɗi da WhatsApp ɗinka, amma so wasu ba su ƙara fahimci komai ya yake tafiya ba a cikin wannan site ɗin. Okay, so yanda abubuwan ke tafiya shine, da farko dai wannan link ɗin bidiyon na a ƙasan description, link ɗin wato wannan posting ɗin, ko in ce wannan abun ɗin da za mu yi. So duk mai buƙata zai iya shiga ya register. So wannan bidiyon zai taimaka maka tun da ka fara samun kuɗi ba tare da ka yi investing ba, ba tare da ka yi wani abu ba dai, without dai wani investment kawai za ka iya samun kuɗi only da social media ka. Wanda kullum za ka iya samun adal aƙalla 1,000 kenan. Okay? So a wannan kai tsaye abin da za ka yi shine, kamar yadda na yi muku bayani a baya, za ka zo ka kwafi wannan abun nan ɗin. So ka kwafi link, ka je ka samu browser ɗinka, ka je ka sa ka yi register. So kai tsaye kana register, yanzu bari mu nemi browser so domin yin register. Okay? So link ɗin na ƙasan bio a cikin wannan bidiyon, ƙasan bio ɗin nan. Sannan idan ba ku same shi ba, lambar muna a gefen bidiyon nan, ku yi mana magana domin mu yi abun nan ɗinku. Okay, domin mu turo muku link ɗin. Sannan akwai available groups wanda muke sakin update makamanta irin wannan idan kuna buƙata. So kai tsaye yadda kuke gani haka, za ku ga guri ya nuna muku nan a cikin wato account, ko in ce a cikin link ɗin. So kai tsaye abin da ake so nan ka sa number waya, kamar yanzu 81 37 81 81 sai 67. Sai nan ka sa email. So nan email bari mu sa haka. Okay, sai mu sa shi. So za ka sa email ɗinka a nan. Okay, so sai nan guraren za ka sa password ɗinka. Okay, kamar yadda kuke gani haka, ka sa password, kai tsaye za ka je akan agree. So kai tsaye kana yin agree a cikin wannan abun ɗin, so shikenan ka samu access da wannan gurin. To kai tsaye kana buɗewa su baka welcome bonus na ₦100, wanda idan kai danna haka za su ce ka je kai login ɗin WhatsApp ɗinka. So babban abin burgewa shine yanda za ka yi linking ɗin WhatsApp ɗin naka, duka abu ne mai sauƙi a cikin wannan platform ɗin. Okay, so abin da za ka yi kawai ka danna kan back ɗin nan, tambarin back, za ku ga wani guri da aka ce invite, nan guraren suna nuna muku. So ba mu zo kan shi ba kawai. Za ka zo kan daidai nan guraren. Idan ka zo kan daidai nan, bayan ka yi register, za ka yi connecting da WhatsApp ɗin. Kai tsaye za ka danna haka. Kana danna haka za su ce da QR code ko da lambar waya. Wannan sun daina, ba kamar tsarin Make Money ba ne ba. Haka zalika ba su cika kulle ma mutum account ɗin shi na WhatsApp ba. So idan ma sun rufe ka, muna gyarawa duka insha Allahu. In dai har cikin wannan platform ɗin suka kulle maka, so ku yi mana magana ta comment ta can abun nan. So insha Allahu za mu gyara muku ba tare da kuma ba mu ko sisi ba a ciki. Za mu muku gyaran shi in dai har ta cikin nan guraren, saboda za mu yi detecting ɗin number ku, domin duk a lokacin da kuka yi amfani da link ɗinmu mukan iya samun access da ganin wasu lambobin da kuka yi. To in dai muka ga abun kun yi tsarin shi daidai, so insha Allahu za mu gyara muku ba tare da kun ba da ko sisin ku ba. So duk za mu gyara muku shi kuma lafiya lau zai yi. Ko da za a kulle maka shi ya kai sau bakwai, so za mu gyara maka shi sau bakwai ba tare da mun anshi ko sisin ka ba. So kai tsaye abin da za ka danna kan link na ƙasan nan, a wancan abun ɗin, sai nan ka sa number wayar ka. Kana sa number waya, yanzu misali mu ce za mu sa number waya kamar yanzu haka 7818, sai mu sa wata number waya haka, kamar misali number wayar nan. So za mu yi linking da ita a ciki. So babban abin da za mu fara yi, za mu zo wurin wato wannan abun ɗin kenan nan, sai mu danna get. So muna danna kan get ɗin nan, bari ku ga abin da za su yi mana. So kai tsaye za su ce za su ba mu wasu code da za su ce mu je mu sa su a WhatsApp. Kun ga gasu nan ko, HMGB da waye da waye. So wa'innan code ɗin su za mu je mu sa a WhatsApp ɗinmu. Ya za ka sa su a WhatsApp ɗin? Kai tsaye abin da za ka yi, za ka nemi WhatsApp ɗinka, Normal WhatsApp ko business wanda za ka yi using da shi while kana buƙatar ka yi connecting da su gaba ɗaya kenan. So kai tsaye abin da za mu yi, za mu danna yanzu misali haka, sai mu zo kan daidai nan guraren, sai mu danna kan settings. Bayan mun danna kan settings, za mu zo gurin nan haka, ko mu nemi linking account, ko kuma mu zo tun a nan guraren. In ka janyo saman nan, ka danna ɗan kan tab tab ɗin nan, za ka ga wurin da aka ce link device. So kana danna kan link device, za ka danna kan link now, sai ka danna wato use data misali, sai ka danna use mobile data. Kana danna haka, za su ce ka yi amfani da QR code, sai ka ce a'a, za ka yi using da number ne haka. So kai tsaye mu danna wurin. So wannan guraren za mu sa code ɗin nan da suka bamu. Ka tabbatar lambar ta daidai da WhatsApp ɗinka, domin da ka sa zai yi state login, zai yi login successful, shikenan ka yi access da wannan. So za ka riƙa samun kuɗi da shi duk kullum wannan WhatsApp ɗinka. Sannan kada ku manta da mun sanar da ku cewa duk wanda aka kulle ma WhatsApp ta sanadiyyar wannan abun kuma ya kasance ta ƙarƙashin mu ne, so insha Allahu za mu gyara mai completely. Kada ku ji komai duk masu shiga. Sai babbar hanyar da take kawo muku kuɗi, da take kawo kuɗi a ciki, shine kai tsaye kai ma wato referral, ka yi referral. Idan muka zo daidai wurin invitation da kuke gani kamar haka, za ku ga an nuna za mu iya samun aƙalla sama da wajen 7,000 a mutum ɗaya kawai idan mun yi referral ɗin shi. So ba wai ana nufin duka muna yin referral ɗin shi za mu samu 7,000 ba. So kai tsaye nan guraren nan ne yanda za ka ga bayananka na referral, ga referral commission domin kwafi ka tura ma wani. So kai tsaye za mu danna kan nan guraren mu ɗan ko kuma mu yo ƙasa, za ku ga duk 24 hours idan WhatsApp ya daɗe a cikin za ka samu ₦1,000, idan ya 48 hours za ka samu ₦1,000, idan kuma har ya yi tsawon kwanakai za ka iya samun aƙalla sama da 5,000. Misali kwana 7 dai ga 2,000, so kun ga 7,000 kenan. So kai tsaye za mu danna kan nan guraren details ɗin nan. Idan muka danna kan details a nan, za mu ga duka bayanan mutane waɗanda muka login da sauransu da kowa da kowa a ciki. So abin da za ku yi shine kawai ku je ku yi rijista, ku yi kamar yadda na gaya muku. Sai hanyar da babbar hanyar da na yi muku bayani wadda za ta kawo muku kuɗi ita ce wannan: ka copy referral link ɗinka ka tura ma wani. Duk wanda ka tura mawa ya yi referral ya shiga ta ƙarƙashin ka, idan 24 hours ta yi, kai ma za su baka ₦1,000 kyauta. Za su baka ₦1,000 kai a ciki. So muddin yayi 24 hours za su baka, daga haka haka har kwana 7. So kun ga kuɗaɗe ne masu yawa a ciki in ka lissafa su. So dalilin da ya sa muka kawo muku wannan hanyar kenan. Sai hanya ta gaba, hanyar da kuma za ku iya samun kuɗi da kanku, shine hanyar wato cloner. So za ku iya amfani da cloner ku yi clone ɗin kowane daga cikin wato wannan platform ɗin. Ku je ku ɗauko, ku shiga Play Store, ku je ku ɗauko DOS ɗin nan. So kuna iya zuwa ku ɗauko ta gabaki ɗaya da kun rubuta DOS haka, so za ku ga DOS space haka. So za ku ga clononi sun bayyana sosai. So wannan cloner za ku je ku ɗauko, ko ku ɗauko wannan, duka kowacce za ku iya ɗaukowa a ciki, ko ku ɗauko wannan DOS space ɗin nan domin abun nan kenan. So kuna ɗaukowa kai tsaye kawai za ku shiga cikinta domin ku cloning. The firstly abin da za ku yi, za ku yi cloning ɗin website ɗin Opera, sannan ku yi cloning ɗin WhatsApp, sannan ku buɗe WhatsApp. Sannan ba sabon WhatsApp za ku buɗe ba, tsohon WhatsApp za ku buɗe in kun tashi. Misali DOS Space Pro ga ta nan. So tsohon WhatsApp za ku samu lambar da take WhatsApp, sabo kusan yawanci lalata shi suke. Kamar da kuke gani, mun yi cloning ɗin wannan, mun yi cloning ɗin wannan WhatsApp ɗin. So haka za ku yi ta cloning ɗinsu complete. Kuna yin cloning ko wannan da nashi, wannan WhatsApp ɗin da naya, kuna samun lambobi ko mutane kuna ba suna muku wannan abun ɗin, kuna ɗan ba su wani abun da bai dai taka kara ya karya a ciki ba. Wasu kuma za ku iya samun layukan ku yi amfani da su a ciki. So duka yanda za ku samu kuɗi da su kenan by yourself, da kanku da kanku, ba tare da kun ma je wani kun tura mai link ya yi rijista ba. So wannan hanya ce babba da za ta kawo muku kuɗi a cikin wannan wato website ɗin kafin su rufe. So wannan legit update ne kuma legit suna biya a ciki. Idan muka shiga, so duk za ku ga yanayin adding payment, za ku gani a nan gurin. Misali ga wasu nan sun kawo 9,000 a ciki. So duk a cikin referral da sauransu dai baki ɗaya. So duka duka a nan za mu dakata da ku a cikin wannan bidiyon. Kada ku manta da yi mana like, share and comment. So duk wanda in kuka yi mana sharing muna gani, so za mu riƙa sako muku update makamanta irin wayannan. Haka zalika akwai update masu zafi sama da ƙwara huɗu wanda kullum za mu riƙa saka muku insha Allahu. Abin da muke so da ku kawai ku riƙa yi mana sharing zuwa group group. Duk wanda ya kalli bidiyon nan ya mana sharing ɗinsu zuwa group groups haka. Sannan link ɗin, kamar yadda na faɗi, in ba ku same shi ba, ku yi mana magana ta comment, number wayar muna a gefen bidiyon nan domin ku samu access da shi. Sannan kuma yana ƙasan bio ɗin wannan bidiyon da kuke gani gaba ɗaya. Wannan bidiyon da muke yi yana ƙasan description kenan, ƙasan description ɗin YouTube channel ɗin nan. So a nan za ku samu link ɗin. Idan ko ku samu ba, ku ɗauki number wayar mu kamar yadda muka yi magana, sai mu sa ku a ciki. Sannan duka masu buƙatar shiga cikin groups ɗinmu, su za su iya mana magana Domin shiga in an samu wani update ɗin haka, so domin mu saka su a cikin group ɗinmu na Hausa Tech. So muna sakin update a cikinsu sosai da sosai. So shi ne kawai. Duka duka anan za mu dakata da ku. Kada ku manta da yi mana subscribe, share and like. Okay, so mun gode.